Ka gane ashe ba a kisan kwarto. Babu inda shari'a ta halatta ma ka kashe wani saboda ka samu yana lalata da matarka. Babu. Ibn Abdul Barri a Kitabu Tamhid yake cewa fa in ja'a bi shuhada, idan mutum ya kashe wani a gidansa da korafin ya kashe kwarto, to abin da Allah ya faɗa ɗin za a dawo kan shi. Saboda ai kaga in ya ce da aka ce ya aka yi ka kashe wani, sai ce ai yana lalata da matarsa, kaga ya jefe ta da zina. Tunda ya jefe ta da zina, dole sai ya kawo shaidu huɗu. Kaga har yanzu ɗin dai sai ya zo da shaidu huɗun ko da bayan ya kashe mutum, don shi zai tabbatar wanda aka kashe mazinaci ne. Fa in ja'a bi shuhada yashhaduna lahu bidhalika naja. In ya zo da shaidu huɗu waɗanda suka ba da shaida, shikenan ya ce to ka tsira. Wa illa, in bai zo da shaidu huɗu ba, kutila, za a kashe shi domin ya kashe musulmi. Wannan shine hukuncin Allah. Wa hadha amrun wadih. Shine Ibnu Abdul Barr ya ce wannan abu ne a fili. Law lam yaji bihi al-khabar, koda Alqur'ani bai zo da hukuncin nan ba, Ibnu Abdul Barr ya ce hankalinka ma zai baka. Me yasa? La aujabahu an-nazaru li'anna Allah harrama dima' al-muslimin, saboda Allah ya haramta a zubar da jinin musulmai tahriman mutlaqan, haramun ne a zubar da jinin musulmi. Faman sabata alaihi annahu qatala musliman, saboda ka kai ya tabbata cewa an samu ka kashe musulmi a gidanka, tabbas annahu qatala musliman, amma kai ne kake korafi, fadda'a annal muslim, wannan musulmin da aka samu ka kashe, kana yajibu qatluhu, kake cewar ai ya kamata a kashe shi din, shi yasa ka kashe shi. To ba za a karɓi wannan ƙorafin naka ba, raf'uhul qisas an nafsihi, saboda kai kaɗai ba za ka kauda hukuncin Allah ba, hatta ya tabayyana ma zakara, sai ya tabbatar da hujjar abin da ya faɗa. Kaga kenan sai an dawo ga littafin Allah. Hakaza kullu man lazimahu haqqun li adami lam yuqbal qawluhu fil makhraj minhu illa bi bayyina tashhadu lahu bi zalika. Saboda haka idan akwai hakkin musulmi a kanka, ƙorafi bai kawar da wannan haƙƙi, sai ka kawo hujja. Saboda haka yasa shari'a bata yadda a kashe kwarto ba. Abinda Allah ya hukunta kenan, saboda ana iya samun rikita-rikita. Shi yasa Allah ya ce dole a samu shaidu huɗu. Idan babu shaidu huɗu, a yi li'ani, sai ku rabu. Kaga ai ba a tilasta maka zama da mazinaciya ba. To a littafin Al-Mughni, wanda yana mujallal na 8 shafin 216, Ibn Qudama ya ce in i'tarafa al-waliyyu bizalika fala qisasa alaihi wala diyata. Amma inda ‘yan uwan kwarton za su yi ikirari wannan mutumin babu shakka mai neman matan mutane ne, to ba za a hukunta wannan da ya kashe kwarton ba, wala diyata, kuma ba zai biya diya ba. Me ya faru? Abinda dama ake nema shine ikirarin waliyin jinin kwarton wanda aka kashe. Idan ‘yan uwansa suka yi ikirari wannan mutumin babu shakka mazinaci ne, to magana ta kare. Don labarin da ya auku zamanin Sayyidina Umar, annahu kana yawman yatagadda, wanda mun karanta shi a tafsirin Suratul Nur. Wata rana Sayyidina Umar da safe yana karyawa, iz ja'ahu rajulun ya'du, sai ga wani mutum ya zo gaban Sayyidina Umar yana gudu. Wa fi yadihi sayfun mulattakhun biddami, a hannunsa akwai takobi, wannan takobin kuma gashi nan jina-jina. Wa wara'ahu qaumun ya'duna khalfahu, can bayan shi ga wasu mutane sun rugo suna biyo shi, yana gudu. Faja hatta jalasa ma Umar, yana zuwa sai zauna gefen Sayyidina Umar. To kaga ba wanda ya isa ya zo ya taba shi. Ga takobi nan tsirara a hannunsa, kuma ga jini a jikin takobin. Faja al-akharuna, sai ga sauran sun iso masu biyo shi. Fakalu, suka ce, ya amiral muminin, ya shugaban muminai, inna haza qatala sahibana, wannan mutumin ya kashe dan uwanmu. Wannan mutumin da ya zo wurinka, da yake neman mafaka a wurinka, ya kashe mana dan uwa.
Faqala lahu Umar, sai sana Umar ya ce, ma yaquluna, kai ko me zaka faɗa? Ka ji abin da suka ce. Faqala, sai ya ce, ya amiral mu'minin, ya shugaban mu'minai, inni darabtu fakhidhi imra'ati, ni dai na kai sara a tsakanin cinyoyi biyun matana. Fa in kana bainahuma ahadun, ina akwai wani a tsakanin cinyoyin nan, faqad qataltu, to lalle ba shakka na kashe shi, amma dai na kai sara. Sai na Umar sai ya ce, ma yaqul, ku kuma fa me za ku ce? Kalu, sai suka ce, ya amiral muminin, innahu daraba bisayfi, ba shakka ya kai sara da takobi, fa waqa'a fi wasatir rajuli, yana kai saran nan, wannan sara sai ya samu tsakiyar wannan mutumin, wa fakhidhil mar'a, da kuma cinyar matan. To kaga sun ba da shaida gayya guda, ba ma mutum huɗu ba, ko kuwa shi Allah da yake neman shaida huɗu, ga su sun ba da har guda, har gayya guda. Inda sai na Umar sai ya ce, bari ga takobinka. Fa akhadha Umar sayfahu, ya karɓi takobin, fa hazzahu, ya girgiza, ya girgiza, summa dafa'ahu ilai, sai ya miƙa mar, sai ya ce, in adu fa'ud, in sun sake ka sake. To kaga kenan babu ba laifi kansa. Wannan yana cikin riwaya ta Sa'id ibn Mansur a littafin Sunanuhu. To wannan shi yake nuna idan da yan uwan wanda aka kashe za su yi kirari akan yayi laifin, magana ta kare. Kaga kenan ba za a kashe wanda ya kashe kwarto ba. To wannan misali ne wanda yake nuna maka cewar Allah ya tsare mutuncin mutane ta hanyoyi da yawa, ta yanda ba za a tozarta wani ba a rayuwarsa. Saboda haka yasa dokokin nan da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mana a cikin Alkur'ani dokoki ne waɗanda in mun kiyaye su rayuwarmu za ta yi kyau. Allah ka samu iya. Wanda da aka ce sai an samo shaidu, babu shakka waɗannan shaidu rahama ce gare mu, dan in ba dan haka ba, kamar yadda Ibnu Abdulbar yake faɗa, kamar yadda Ibnu Qudama yake faɗa, mutum zai iya kashe wani sai ya ce kwarto ne. Saboda haka yasa Allah sai yayi ka'ida, dole ne ka samu shaidu guda huɗu. Waɗannan shaidu guda hudun sai an samu sharaɗi guda bakwai a kansu. Shaida huɗu, shuhudu zina sab'atu shuruɗin. Na ɗaya, an yakunu arba'a, dole ne su zama mutane huɗu cif yanda Allah ya faɗa. Wa haza ijma'u, duk malaman suna sun yarda, saboda abin da Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani kenan, la khilafa fihi baina ahli ilmi. Duk malaman sunna sun yarda shaidar zina ba ta tabbata sai shaidu sun zama mutum huɗu, saboda cewar Allah a Suratul Nisa'i aya ta 15, wallati ya'tina al-fahishata min nisa'ikum fastashhidu alaihinna arba'atan minkum. Nan kaga Allah ya tabbatar da shaidu huɗu. In ka dawo Suratul Nur aya ta 4, wallazina yarmuna al-muhsanati thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada. Kaga nan ma Allah ya tabbatar da shaidu huɗu. Idan ba a same su ba, me zai biyo baya? Allah ya ce fajliduhum 80 jalda. In ba su kai huɗu ba, to sai an yi wa mutum bulala 80 saboda kazafi ne, sharadi ne. Na biyu, ya kuno rijalan kulluhum, duk waɗannan shaidun sai sun zama maza ba mace. La tuqbal fihi shahadatun nisa'i bi hali, shaidar mace ba ta wadatarwa ta gefen zina. Wala na'lamu fihi khilafan, shine Ibnu Qudama ya ce nan ma babu saɓani, duk malaman sunna sun tabbatar da wannan, saboda abin da Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani babu inda kalmar mata ta zo, fastashhidu alaihinna arba'atan minkum, nan summa lam ya'tu bi arba'ati shuhada, babu inda Allah ke mana ishara da cewa za a samu mace. So la khilafa fi zalika, li'anna lafdh al-arba'a, idan Allah ya ce al-arba'atu fastashhidu alaihinna arba'atan summa lam ya'tu bi arba'ati, kalma ta al-arba'a ismun li adadil madhkurin, saboda ka babu mace a wannan lissafi. Allah subhanahu wa ta'ala yana nuna cewar idan ba su kai mutum huɗu ba, ba za a karɓa ba. Wala khilafa fi anna al-arba'ata idza kana ba'dhum nisa la yuktafa bihim. Saboda haka duk malamai suka ce idan akwai mace ba za a karɓa ba.
Maza ake nema guda huɗu. Sannan sharaɗi na uku, alhurriya, dole su zama masu ‘yanci, babu bawa a ciki, don bawa ana iya tilasta shi, mai gidansa yana iya tilasta shi ya yi shaidan zur, ya faɗi ƙarya. Saboda haka babu ai abin da yake nuna cewar ba za a sa bayi ba, ai abin da Allah Maɗaukaki ya ce, fastashhidu alaihinna arba'atan minkum, wanda ya gwada cewar banda bawa, masu ‘yanci ake nema. Saboda haka masu ‘yanci a samu mutum huɗu, nan ma kuma babu saɓani a tsakanin malaman sunna, in ji Ibnu Qudama. Sharaɗi na huɗu, al'adala, dole ya tabbata waɗannan mutane hudun gaba ɗayansu masu adalci ne, ba a taɓa samun wani daga cikinsu da wani aiki mara kyau ba, ba a taɓa samun wani daga cikinsu da fasikanci ko wani abu ba. To ka'ida ne su zamanto adilai, kuma nan ma babu saɓani. Ibn Qudama ya ce wala khilafa fi ishtiratiha, fa innal adalata tushtaratu fi sa'ir shahadati. Saboda duk abin da za a ba da shaida a kai, to dole a samu adalci. In ba adalci, shaidar ba za ta yi kyau ba. Fa ha huna ma'a mazid al-ihtiyat aula, fala tuqbalu shahadatu al-fasiqi. Saboda haka idan aka samu mutane uku mutanen ƙwarai ne, amma ɗaya daga cikinsu fasiki ne, ya samu shaidar fasikanci. Wala masturil hali alladhi la tu'lamu adalatuhu, ko an samu mutane uku sanannu ne, amma mutum na huɗu baƙo ne, ya zo zai wuce, ba wanda ya san ma ina ya fito ko kuma ina za shi, ko da ke musulmi ne amma ba a san al'amarinsa ba, wannan shi ake kira masturul hali. To shi ma ba za a karɓi shaidarsa ba, li jawazi an yakuna fasikan, saboda me? Tana yiwuwa shi ma fasiki ne a garin da ya baro. Don haka dole sai dai sanannun mutane mazauna masu adalci. Sharaɗi na biyar, an yakunu musulmi ne, zamanto zallan musulmai. Fala tuqbalu shahadatu ahli zimmati fihi, saboda haka shaidan kafiri ba ta wadatarwa. Akwai wani abin da mutane ke yi, saboda haka za a ce ai to yanzu akwai CCTV, ana iya amfani da shi a kafa hujja a kotu. Dan ka zo da bidiyo ka nuna matarka na zina, a ka'idar musulunci abin da kai fasikanci ne. Har yanzu baka tabbatar da hukuncin Allah ba. Saboda haka ko da akwai bidiyo baya wadatarwa, abin da Allah ya faɗa shi ake aiki da shi. Sai ka zo da shaidu huɗu, su suke tabbatar da wannan. Don haka yasa da bidiyo da hoto da sauransu ba su da tasiri ta sashen abin da ya shafi.